Nake na faɗa miki, a ciki baka aje so ya cimma.
Ni dai da kai nake na faɗa maka, a ciki baka aje so ya cimma.
Ina tunani na ya kwana, na gaza aune. Ga zuciya ta na tukuna, wai haka so ne. Na yi kiran ki ki zo gurina, gani a zaune. Amsa kiran ki ya ɗauke rana, ni mai bara ne. In kika yarda da ni kina yi, na tabbatar kwada na yi makoma.
Ni dai da kai nake na faɗa maka, a ciki baka aje so ya cimma. Shi arziki da rabo gaba ne, na bi ka ja ne. Ko ka fito a cikin mutane, kai zan gwada ne. Koko na baka zuma ta ƙauna, a baki bani. Komai ka ce na yi na amince, in ka saka ni. Sai marashi aka bai warance, kai ko sa'ar ka da so ta zo.
Ni dai da ke nake na faɗa miki, a ciki baka aje so ya cimma. Sa'a da sammako ta gina rayuwa, harshe da tuntuɓe ya hana gamsuwa.
Isa da sammako ta gina rayuwa, harshe da tuntuɓe ya hana gamsuwa.
Hasken farin wata ai ba shi ɓoyuwa.
Ai ba shi ɓoyuwa.
In har da so a rai to ai da damuwa.
To ai da damuwa.
Jini ya zama ɗaya aka yi shakuwa.
Aka yi shakuwa.
Ranar yabo ido sai ya zubar ruwa.
Sai yayi zubar ruwa.
Kishin da na yi na zo keke gabar ruwa.
Zo amshi ruwa.
Mai zai hana riko in miki gaskiya.
Sa'a da sammako ta gina rayuwa, harshe da tuntuɓe ya hana gamsuwa. Eh, ai bani tantamar gidan ka zan zama. Gaban ka zan tsaya yau in yi takama. So inda gaskiya ya zama ruwan zuma. Bayo dare ya aso ai ba shi fankama. Ni kai kaɗai na so na baka ragama. A rai ka min iso na samu ƙorama. Na wanke zuciya ta dinga walƙiya.
Sa'a da sammako ta gina rayuwa, harshe da tuntuɓe ya hana gamsuwa.
Sa'a da sammako ta gina rayuwa, harshe da tuntuɓe ya hana gamsuwa.
Ɗan zamani ne da
Da yawa yaran ba su zarce shekaru 12 a raye ba, sun faru rayuwarsu daga 4 zuwa 11 ko 12. Maza da mata ne, wasu almajirai ne don suna ɗauke da ƙoƙo ko roba ko tasa na bara kuma cikin dauɗa.
Ina ma'abota kallo domin samun nishaɗi da ilmantarwa, ga wani sabon albishir na wannan tashar tamu Matar Waye TV. Idan Allah ya kai mu duk ranar Laraba, akwai sabon karatun littafin Hausa mai suna ‘'Ya'yanmu. Shiri ne akan rayuwar iyaye da 'ya'yansu na Zamani.
Bakin mutumin da ke riƙe da ɗan birin mai sanye da riga da wando gajere ne abin kifewa da kwando saboda gajarta, mummuna zubin farko, katon kansa kamar shi ya ɗora shi, ya zuba masa birmeman hanci da jajayen idanu game da wawa keken baki mai riƙon wani shaci faɗin wawulo da ke tsakanin dafaffun haƙoransa, abin gwanin kallo fiye da birin.
Sai kuma shirin Taskar Barkwanci.
Sai ya zo ya tara ana sallah, ga liman ya shiga gaba ana sallah, su kuma ga mamu sun bi, in gaya muku sun bi sahu ana bin sa sallah. Ha, sai ya zo ya ce ha, to shi ko mutumin mahaukaci ne, har ya wuce da yar jakarsa a rataye, sai kai ci kai barin dawo, ya za a yi wancan mutumin wancan suna cikin sahu shi kuma ya zarce gaba. Sai je ya ce kai, kawai sai ya zaro wata yar wuƙa, sai yana da wata sharbebiyar wuƙa, sai zaro ya zo gurin liman ɗin sai ce kai, wani irin shashanci ne, ya ƴan uwanka duk suna baya sun jere, kai kuma ka shigo gaba, kai ka fi su kenan, ko ba cikin su.
Duk ranar Alhamis shiri ne wanda ya ƙunshi hikayoyi da karin maganar Hausa.
Wannan shirin za mu riƙa kawo muku ababuwa na ban dariya, ma'ana labarurruka na gida da na waje na duk duniya ma na ban dariya. Sannan za mu riƙa kawo muku karin magana, mu ne muku tambaya kai. Duk mutumin da yake amsawa, in ya amsa kamar sau 4 a sati ko a wata guda, ya amsa mana sau 4 ko sau 5, to insha Allahu akwai kyauta ta musamman.
Domin samun ganin waɗannan shirye-shirye sai ku kasance da mu duk ranar Laraba da Alhamis a tashar Matar Waye TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen tashar Matar Waye TV.
Suna karya kusurwa sai ga wani mahaukaci da suka saba tsokana mai suna Ɗan Ballolo.
Karin maganar mu na yau sai ya ce a ɗauri kashi. Wannan shi ne karin maganar mu na farko, a ɗauri kashi.